Bari mu nufi ƙasar Kenya, inda akalla mutane 10,000 suke rasa ransu a duk shekara sakamakon cutar malaria a bisa bayanan cibiyar daƙile yaɗuwar cututtuka ta Amurka. WHO ta ce matsalar ɗumamar yanayin duniya da ke haifar da matsanancin yanayi kamar matsanancin zafi da ambaliyar ruwa suna tasiri kan yadda nau'in sauron da ke yaɗa malaria, wato Anopheles, suke rayuwa. Masu bincike a ƙasar da ke gabashin Afirka suna daɗa ƙaimi don kula da yaɗa yadda sauro ke tasiri a fannin lafiya.
Na kunipeleka hospitali. Nilipofika hospitali sijui vile nilifanyiwa,
Za ku iya zuwa asibiti, za su kai ku ɗakin majinyata, wataƙila ma babu magani.
lakini nilichukuliwa kipimo,
Da aka sanar da ni cewa babu magani a asibitin kuma na shaida hakan, sai na koma gida inda aka yi min magani.
nikatolewa damu, nikaenda kupimwa. Basi ilipotoka ilionekana ni malaria
Abokina ya rasu a sanadiyyar rashin lafiyar zazzaɓin cizon sauro saboda ya kasa samun magani.
na
Cikin kwana 2 zuwa 3 idan ba a samu jinya ba, mutum zai mutu.
nikakosa dawa.
Wannan zazzaɓin cizon sauro yana kisa.
Ilibidi mimi nitafute daktari aje.
Kamar Mutai, Kelvin Nkoba mai shekaru 25, mai aikin jinyar asibiti, ya kamu da cutar zazzaɓin cizon sauro kuma ya tilasta shi biyan kuɗin magani.
Malaria impacted me in terms of
Malaria ta shafi garkuwar jikina sosai.
this work
Dole na gyara abincin da nake ci ta hanyar ƙara kashe kuɗi don in inganta garkuwar jikina.
my team, the people from the because of my
A ɓangaren magungunan, ba a samun maganin a nan asibitin, don haka sai da na ƙara kuɗi don in samu magani.
provide.
Cibiyar Kula da Dabbobi da Bincike ta Duniya (ILRI) da Cibiyar Nazarin Kiwon Lafiya ta Kenya (KEMRI) sun yi haɗin gwiwa tare da Sashen Cututtuka na Zoonotic don nazarin yadda sauyin yanayi ke shafar yawan jama'a da nau'in sauro da tsarin yaɗuwar cututtuka. ILRI ta kafa tashoshin yanayi a wurare daban-daban don lura da yanayi.
The reason why we've set up a weather station in this area to be able to capture the different environmental conditions like temperature, like humidity, like wind speed and wind direction, to be able to really relate how these different components of climate could be influencing the population of vectors and would be.
Dalilin da ya sa muka kafa tashar nazarin yanayi a wannan yankin shi ne don mu lura da yanayin daban-daban kamar yanayin zafi, gwajin iska, don duba yadda waɗannan nau'ukan yanayi daban-daban za su iya yin tasiri ga yanayi da kuma yadda suke shafar al'umma ga yanayin cututtuka da muke gani a kusa da nan. Willis Akhwale, babban mai ba da shawara ga Hukumar Zazzaɓin Cizon Sauro ta Kenya, ya ce ruwan sama kamar da bakin ƙwarya da ake yi a baya-bayan nan, wanda ake alakanta shi da yanayin na El Nino, ya haifar da ɗan taruwar ruwa nan da can wanda suka zama wuraren da sauro ke hayayyafa, kuma hakan na iya haifar da ƙaruwar cututtuka da suka haɗa da zazzaɓin cizon sauro.
With increasing temperature, with increasing amount of rainfall and humidity, there is more breeding.
Yayin da zafi ke ƙaruwa kuma yayin da ake samun ƙaruwar ruwan sama da kuma ɗumi, ana samun ƙarin hayayyafar sauro wanda hakan ke haifar da damar yaɗa cututtuka irin su zazzaɓin cizon sauro, kamar cutar dengue, zazzaɓin Rift Valley da chikungunya.
There are more breeding sites, and there is therefore a high chance of transmission of vector-borne diseases like malaria, like dengue, like Rift Valley fever, and chikungunya.
Kuma saboda haka, za a iya samun ƙaruwar masu kamuwa da waɗannan cututtuka, kuma a wani yankin kamar arewacin Kenya da ba a samun ci gaba sosai a ɓangaren ababen more rayuwa, za a samu matsala a fannin kiwon lafiya.
And with this, therefore, you are likely to see increased cases of these diseases. And in an area like northern Kenya that is not very well developed in terms of health infrastructure, there will be a strain on the health system.
Za a samu ƙarin mutane da za a kwantar a asibiti. Kayan aiki za su iya ƙarewa nan da nan.
There will be many cases reported, there will be more people admitted. They could easily run out of supplies.
A cikin shekarar 2021, Hukumar Lafiya ta Duniya ta amince da rigakafin cutar zazzaɓin cizon sauro na farko a cikin abin da ta bayyana a matsayin wata hoɓɓasa wadda ta kafa tarihi don kawo ƙarshen bala'in cutar da sauro ke yaɗawa a Afirka, ƙasa mai mafi yawan adadin mutane miliyan 200 a duniya, da kuma mutuwar 400,000. Bincike ya nuna ya yi tasiri na wajen kashi 30 cikin ɗari. A wannan shekarar, Hukumar Lafiya ta Duniya ta kuma amince da wata allurar rigakafin zazzaɓin cizon sauro ta biyu mai suna R21 Matrix M. Bincike ya nuna cewa allurar rigakafin ta kashi uku tana da inganci fiye da kashi 75 cikin ɗari kuma ana samun kariya daga zazzaɓin cizon sauro na aƙalla shekara guda tare da ƙarin allurar ƙara kuzari ta booster. Ana sa ran za a fitar da dukkan alluran rigakafi a ƙasashen Afirka a shekarar 2024.